Mace ce ta turo shi, ta ce, "Don Allah dakta, wani magani mutum zai sha ya dawo da ɗabi'arsa daidai? Ta yi mu'amala da mata 'yan uwanta tun tana secondary, kuma gashi ta yi aure har sau biyu tana fitowa. Mijin farko idan suna mu'amala har ya ga ba ta nuna wani gamsuwa haka, ya sallame ta. Miji na biyu kuma ya ga chatting ɗinta da wata ƙawarta ne, musamman kan wannan ɗabi'a, kuma wallahi abin yana damunta."
To dama in the first place, yadda Allah ya halicce mu, namiji da mace ya kamata a yi aure, mu'amalan ne ya kamata ya zama tsakanin namiji da mace, ba between mace da mace ba ko namiji da namiji. To gaskiya yadda muke naturally, in ka kauce akwai matsala. Kuma wasu in abin yayi nisa gaskiya yana da wahalar sha'ani, amma kamar yadda na faɗa, ƙarfin zuciya. Allah ya mana mu mutane zuciyarmu, in kana kai ƙudurce za ka yi abu, za ka iya gaskiya. Amma mutum ya ce zuciya ta rinjaye shi, akwai wannan wanda za ga they can control it. Amma gaskiya an yi mistake dai kan wancan halin da aka shiga. Amma ina ganin za ta iya canzawa in dai har ta bar wannan harkar gaba ɗaya, kuma ta natsu, ta yi addu'o'i da sauransu, sai ga abubuwa sun tafi wannan. Amma gaskiya wannan abu ne mai matuƙar wahalar da relationship, tun daga abin da jikinta ya saba, stimulation da sauransu, ga yadda take. Sannan za a gani yawanci masu irin wannan magudun maza suke, wasu ba su iya zaman aure saboda mu'amalan nan. So shawara dai, ba zan ce ga magani da za a bayar ya wannan ba, mindset ne da kuma wannan ta zauna ta yi dogon tunani cewa harkar nan ba ta da kyau, kuma zai taɓa gaskiya rayuwarta na aure. Kuma dama mutuncin both mace da namijin, a samu a yi aure a zauna lafiya, a samu, ya zan ce ne, yara na gari, saboda rayuwar nan ba dawama za mu yi, kowa zai mutu. But ya ka bar baya, ka samu yara masu inganci, masu tarbiyya da za su ma addu'a ko da ka mutu. Dan aka ce ka faɗi ka mutu, komai yankewa. Abin da yake gudana na farko, ka bar yaro sadakatin jariya, ka bar yaro wanda ka mai tarbiyya zai dinga maka addu'a. So ni wannan dan bayanin da zan mata kenan. Amma yana da kyau kuma ɓangaren wa'azi, ta samu malamai a ƙara mata wa'azi, a ja hankalinta cewa abin nan ba kyau, ta daina. Ita kuma yanzu already ta ga effect ɗin zaman aure ya ƙi yiwa. Allah ya sa mu.